Yanzu kuma sai a dakaci cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Kakakin IRGC na ƙasar Iran ya ce Iran za ta mai da martani kan duk wani shishigin da Amurka za ta yi a yankin. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya buƙaci komawar dukkanin ƙasashen da suka sanya hannu a kan yarjejeniyar JCPOA kafin a farfado da ita. Sannan za ku ji cewa Majalisar Dattawa a Najeriya ta tabbatar da ministoci 45 daga 48 da aka miƙa mata. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kakakin dakarun IRGC masu kare juyin hali musulunci a nan ƙasar Iran ya gargaɗi Amurka kan aikata ba daidai ba a yankin, idan kuma ta yi haka to kuwa dakarun za su mai da martani, daga ciki har da tsare jiragen ruwa. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto Brigadier Janar Ramezan Sharif yana faɗar haka a jiya Litinin, ya kuma ƙara da cewa ruwan tekun Farisa ruwa ne wanda ƙasashen da suke bakin ruwan za su iya tabbatar da tsaronsa a tsakaninsu, amma ba wata ƙasa daga waje ba. Janar Ramazani yana mai da martani ne ga sanarwar da gwamnatin ƙasar Amurka ta bayar na cewa ta aike da sojoji 3,000 zuwa Asiya ta Yamma don tabbatar da abin da ta kira tsaron kai kawon jiragen ruwa a yankin. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullahiyan ya bayyana cewa akwai buƙatar dukkanin ƙasashen da suka sanya wa yarjejeniyar JCPOA ta shirin nukiliya ƙasar Iran hannu da su koma cikin yarjejeniyar idan da gaske suke suna son farfado da ita. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Abdullahiyan yana faɗar haka a jiya Litinin a birnin Tokyo na ƙasar Japan, inda yake ziyara aiki. Ya kuma ƙara da cewa Jumhuriyar Musulunci ta Iran ta riƙa ta sanya sharuɗanta na komawa kan yarjejeniyar, kuma mafi muhimmanci daga cikinsu shine tabbatar da cewa an ɗaukewa Iran dukkanin takunkuman tattalin arzikin da aka ɗora mata kafin ta fara wani shirin komawa kan inda take a yarjejeniyar. Har ila yau ministan ya kammala da cewa Ƙungiyar Tarayyar Turai, wacce ta jagoranci yarjejeniyar kanta, ta buƙaci dukkanin ƙasashen ƙungiyar su koma cikin yarjejeniyar kafin a farfado da ita. A jawabin wata tambaya da aka yi masa dangane da haɗuwarsu da jami'an gwamnatin ƙasar Amurka, Abdullahiyan ya ce suna haɗuwa ba kai tsaye ba, amma kan takaitattu al'amura wanda suka hada da musayan fursunonin siyasa da kuma al'amura da suka shafi jin ƙai. Kuma wa'annan tarurruka tare da Amurka wanda ba kai tsaye ba an fara shi ne tun shekarar da ta gabata. Majalisar Dattawa a Tarayyar Najeriya ta tabbatar da ministoci 45 daga cikin 48 wa'anda Shugaba Tinubu ya miƙa mata, amma ta jingine tabbatar da ministoci guda uku, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmad El Rufa'i da Abubakar Sani Ɗanladi daga jihar Taraba da kuma Stella Okotete daga jihar Delta, sai har zuwa lokacin da za ta sami rahoton jami'an tsaro dangane da su. Majalisar ta kammala aikinta na tantance ministocin ne a cikin kwanaki 8. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga na Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Mataimakin ministan zirga-zirgar jiragen sama na ƙasar Rasha wanda ya kawo ziyara aiki a nan birnin Tehran ya kuma je kamfanin gyare-gyaren jiragen sama na fasinja da kuma jirage masu saukar angulu, ya jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu don kafa kamfanin gyara da kuma ƙera jiragen sama. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya ƙara da cewa Andriy Bukinski ya bayyana haka ne a lokacin ganawarsa da Manouchehr Manteki, mataimakin ministan kamfanonin sifiri da masana'antu na ƙasar Iran, a ranar Lahadin da ta gabata. Labarin ya kara da cewa nan gaba kaɗan ana sa ran ƙasashen biyu za su rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa don gyara da kuma gyara jiragen fasinja da kuma masu saukar angulu. Shugabannin manyan-manyan ƙungiyoyin kwadago a tarayyar Najeriya za su gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan matsalolin cire tallafin man fetur a yau Talata. Jaridar Premium Times ta Najeriya ta nakalto Joe Ajaero, shugaban NLC, yana faɗar haka a wani shirin tashar talabijin ta Channel TV Politics Today.
Ya kuma kara da cewa sun dakatar da yajin aiki ne saboda shiga tsakanin da majalisar wakilan ƙasar da kuma shugaba Tinubu suka yi. Ajaero ya kara da cewa majalisar dattawa ma ta ce a bata mako guda za ta tattauna kan batun sannan ta kira mu. Sannan ya ce har yanzu ba a bayyana musu wa'anda za su wakilci gwamnati a tattaunawar da ɓangarorin biyu za su yi ba. Sannan daga ƙarshe shugaban na NLC ya ce wasiƙa ta isa hannunsu kan cewa gwamnatin tarayyar ƙasar ta janye ƙarar da ta shigar dangane da rena kotun da ta shigar kan shugabannin ƙungiyoyin kwadagon. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.